Wannan ce matarsa ta haihu yau kamar wata ɗaya, shin za ta yi azumin wannan wata ko kuma ciyarwa za ta yi? Idan mace ta haihu ba za ta yi azumi ba saboda jinin biki da yake zo mata. Duk wadda ta ajiye azumi saboda jinin biki, abin da ke kanta shine ramuwa bayan sallah. Amma idan jinin biki ya riga ya yanke mata baya zuwa, abin da ya sa ta ajiye azumi shayar da jaririnta da take yi shine sababin ajiyar azuminta, to wannan ba ramuwa ne ke kanta ba, abin da yake kanta shine ciyarwa. Kowace rana za ta ciyar da miskini, kamar yadda asar suka nuna na ayyukan sahabbai Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da waɗansu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a samu kuma wanda ya saba musu ba akan fatawar da suka yi. Da haka idan mace ta ajiye azumi saboda ciki da take da shi, ko ta ajiye azumi saboda shayarwa da take yi, abin da ke kanta shine ciyarwa ba ramuwa ba. Amma in ta ajiye azumi saboda jini da yake zuwa mata na biki, ko kuma mai haila ta ajiye saboda haila, wannan abin da ke kansu shine ramuwa. Haka mara lafiya abin da ke kansa shine ramuwa. Haka matafiyi abin da ke kansa shine ramuwa. Sai dai ita rashin lafiya iri biyu ce. Akwai rashin lafiya wadda ake tsammanin warkewarta, to wannan mutum zai sha azumi bayan sallah ya rama idan ya samu sauƙi. Amma rashin lafiya wadda ba a tsammanin warkewarta, in ma saboda an yi magani an yi magani Allah bai sa an samu ba, abin da ke kansa shine ciyarwa, babu ramuwa a kansa, domin shi bayan sallah din ma haka yake. Don saboda haka ya kamata a kiyaye wannan. Haka tsofaffi waɗanda ba sa iya yin azumi saboda sun tsufa da yawa, maza suke ko mata, su ma ba ramuwa ce a kansu ba, za su yi ajiye azumi, abin da ke kansu shine kullum su ciyar da miskini. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa. Ubangiji ta Allah ya mana gam da gatar.